Barka da wannan lokacin.
Ya? Mara ta tu.
Yau Jamila na gudu, me za ki ce game da irin abubuwan da mijinki yake yi a cikin garin nan?
A tara mutane fa suke yi. In sun yi abu, abun kunya ne, amma a tafa musu a ce sun burge.
Ko kuma salansa kenan?
Ba abun da ya dame shi da abun kunya.
Amma to baki san halinsa bane kika bari kika aure shi?
Ni ma kaddara ce ta kawo ni.
To kuɗi kika gani kika bari kika aure shi?
Ni kuna gulmata ko?
Wannan gulma ne?
To ku da Allah. A gaya min me nai, a gaya min me laifi na.
Au baka san me kai ba ma kenan.
Ban sani ba, a gaya min.
Dama muna magana ne akan irin rashin mutuncin da kake shukawa a cikin garin nan.
A nuna min inda mutuncin yake. Ka motsi na ne matsira.
Ai ka ji irin abin da muke magana a kai.
A dangina na uwata ba wanda ya taɓa goge. Ubana ɗan sholi ne, ni kwa ga na taɓa gangar maza. Allah ya kawo ranar da zan yi 'yan zuke-zuke na, 'yan zuke-zuke na zo gidan nan yi wulaƙanci.
Irin wulakanci za ka yi?
Sai na liba kafa ta a randa wallahi.
Hakan kake so ka zama mai unguwa? To wani irin gudunmuwa za ka iya ba a ƙauyen nan?
Wayancan filaye da aka nemi baba sayarwa kamfanoni yaƙi, ni kuma zan sayar musu saboda ni ban ga amfanin yi wa 'yan gari baƙin ciki.
Ka ji ko?
Ina jin sa.
Ka san wani abu?
A'a.
Daga baban fa har zuwa sauran 'yan majalisar tasa fa gaba ɗayansu jahilai.
Gaskiya baba da kanina ne, wallahi sai na kama shi na zane shi.
Ya haƙuri, ba fa abun ɓacin rai a ciki. Wallahi inda Halima abun kunya selfie zai yi da shi.
Sai mu bi shi da addu'a.
Ba abun da ya fi addu'a.
Ina so ka ke mun biyayya.
A wallahi dole ma biyayya. Wadan ni ma labari ya kira ni a mai unguwa.
Ya?